Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
To dangane da wannan tashin hankali da ake faman yi tsakanin Isra'ila da Falasɗinu. Daga nan birnin Bonn ta wayar tarho na tattauna da Habu Adi, wani ƙwararren ɗan jarida da ke a Nijar, wanda ke bibiyar al'amura na yankin Gabas Tsakiya, domin jin yadda yake ganin za a iya samun mafita a wannan rikici.
To, Abdurrahman, rikicin wannan yana da ɗaurin kai sosai. Tunda idan ana neman mafita sai an samu wanda suke goyon bayan zaman lahiya a cikin wannan harka. Shi kuma masu goyon bayan zaman lahiyan ne babu. Ƙasar Amurka babban ƙasa wadda ya kamata ta shimfiɗa zaman lahiya a yankin, a'a, ita ce take goyon bayan ƙasar Isra'ila. Ko da jiya kamar yadda ka faɗi an jefa bama-bamai kan asibiti inda aka samu fiye da mutane 600, ɗari da mata da yara da marasa lafiya suka mutu, 600 zama guda. Haba jama'a, wannan abun bai da kyau fa.
Gashi abubuwa na ta ƙara lalacewa, kuma bisa ga duka alamu babu wata sa'ida ta warware wannan rikici. Haka za a zauna kenan?
A'a, ba za a zauna haka ba. Dole ne za a samu hanyoyin da za a warware wannan rikicin. Tunda ka gani dama an ce dole sai an yi ƙasa biyu a yankin. Sai an yi ƙasar Isra'ila, kuma Falastinawa sai an huddo musu, an ƙirƙiro musu ƙasar su ta kansu. Mutumin da ya kamata ya shimfiɗa zaman lahiya a yankin zai riƙa dafa ma ɓangare guda baya a ido a rufe. To ina za a?
Har harin da aka kai a asibitin misali tana ma cewa ba ma Isra'ila ta kai shi ba, Gaza ce ta kai. Wannan abu ya janyo takaici sosai ga sauran ƙasashen duniya.
A'a, a'a, wannan Isra'ila ne da suka yi kiransu a waya suka ce musu gasu nan za su afka musu. Kahin su ce menene, kahin su Falastina su shirya su bar wurin, sai kawai suka fara zuba musu rokoki. Isra'ila ce ta yi wannan ɓannai, ba 'yan Gaza ba ne ba, ba Falastina ba ne ba. Isra'ila ce. Kuma ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ta maganta a samu a hukumta wanda suke kai irin wannan harin.
Daga ɓangaren ƙasashen Larabawa babu wani yunkuri da ake ganin za su yi, ko da ke su ma su kansu za su nike nufin ta sha musu kai.
Kai, ƙasashen Larabawa ragwagi ne, fi sabilillah, in ba Iran ba, duk sauran ƙasashen wannan ragwagi ne, munafukai ne, ba mutanen ƙwarai ba ne ba, ka gane ko?
Me kake nufi da cewa ba munafukai ne?
Munafukai ne tun da goyon bayan Amurka suke, goyon bayan Isra'ila suke, wai suna tsoron dangin su Larabawa, 'yan Falastinu. To ina magana malam? Tun da ka gani wannan abun ko in yayi gaba fa makaman nukiliya za a yi amfani da su.
In yayi gaba abu ba zai yi kyau ba, kana nufin cewa sauran ƙasashen duniya za su shiga wannan rikici?
Ba zai kyau ba.
Wato yar ƙaramar wuta ta zama babbar wuta kenan?
Wallahi abun ba zai yi kyau ba. Tunda kowa yana mallakar manyan makamai, miyagun makamai, makaman ƙare dangi, kowa yana mallake da su. Ha?
China da Rasha da Koriya ta Arewa duk sun yi Allah wadai da wannan hari. Kana ga wannan yana iya kawo wani sauyi a fagen siyasar duniya sakamakon yadda wasu ƙasashe suka ja daga akan wannan matsayi da Amurka ta dage a kansa akan Isra'ila?
Wallahi abin da wuya abin ya canza, tunda Amurka ita bata kula ba da wani Allah wadai na Rasha ko na Koriya ta Kudu, Koriya ta Arewa ko wasu ƙasashe can daban. Ita dai goyon bayan Yahudawa take yi, goyon bayan Isra'ila take yi. Ka ji maganai, a nan ne matsalar wa take.
Habu Adi kenan, wani ƙwararren ɗan jarida a jamhuriyar Nijar.
To wannan kenan, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai sauraro, takaitaccen tsokaci ka saurara da kuma bayani ta wayar tarho daga ƙwararren ɗan jaridan nan wato Abu Ade. Wanda Habu Ade ɗin ƙwararren ɗan jarida ne ya ba da rahoton abin da yake wakana daga Falastin ɗin da kuma ƙasar Isra'il ɗin. Inda kuka ji batutuwa da dama kan cewar ko a jiya an tura wani yunƙuri na kashe mutane wajen 600 sakamakon hari da aka kai asibitoci a Falastin ɗin, wanda al'ummar musulmi dai suna cikin wani hali a ƙasar Falastin ɗin.
Babu wani abu da ya rage ga al'ummar musulmi face su taya da addu'a tare da fatan Allah ya kawo sauƙi da mafita da rangwame a ƙasar Falastin ɗin. To abin takaicin, abin ban haushin, kamar yadda dai kuka ji daga bakin ƙwararren ɗan jaridar cewar ƙasashen Larabawan da ke tsakanin Falastin ɗin sun tsaya suna goyon bayan Yahudawa, ba sa taɓuka wani abin a zo a gani dangane da halin da ake ciki. Abin da ya wuce inda ake tunani, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakamakon sauyin da ake buƙata a ƙasar Falastin ɗin don a samu zaman lafiyan, dole sai an sami ƙasar Amurka ta sa baki kuma ta tsoma baki kan hakan. Sai dai akasin hakan, ita ƙasar Amurkan goyon bayan ƙasar Yahudawan take, wato Isra'il. Abin dai babu abin da za a ce sai dai mu taya da addu'a tare da fatan Allah ya kawo mana mafita da sauƙi da rangwame a dukkan ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Sai dai a ƙasar China, Koriya da Russia sun goyi baya kuma sun yi Allah wadai da abin da ake yi wa Palestine ɗin. To muna roƙon sakamakon ƙarfin fawa na Rusiyan da kuma Koriyan ya jawo Allah ya sa hakan ya zamo samun sauƙi da rangwame a ƙasashen Palestine ɗin. Kamar yadda Habu Ade ɗin ya bayyana, lamarin dai ya ƙazanta, lamarin dai sai dai mu ce Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka kawo ɗauki ga ƙasar Falastin ɗin. Allah muna roƙonka don girman al'arshinka, don darajarka, don kuma ɗaukakarka, don isarka, don martabarka, don kuma kyawawan sunayenka. Allah don soyayyarka da ke yi wa annabinka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka shiga cikin wannan lamari na ƙasar Falastin. To mai sauraro, da wannan za mu ce sai dai mu taya da addu'a tare da fatan alkhairi. Haka zalika mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika idan kana da wani rahoto ko wani batu ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna godiya ga dubban al'umma masu turo mana saƙonni ta wannan lambar WhatsApp ɗin tare da fatan alkhairi ga kowa da kowa. Sannan muna roƙo Allah ya shiga lamarinmu, Allah ka yi mana gamdakatar, Allah ka samu gudu tare mu tsira tare ilahirin al'ummar musulmi baki ɗaya. Mun gode da kasancewar ka a cikin wannan tashar tamu mai albarka daga tashar Hausar Mu TV. Bisalam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ku.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.